Ina kira ga jagororin ƙaramar hukumar Kumbotso, wallahi lokaci bai ƙure musu ba. Suna da sauran wata dama da ta rage musu, wadda a wannan damar da ta rage musu su zo su gyara kurakuran da suka aikata. Kada su yi tunanin cewa za su zo lokacin zaɓe su raba kuɗi ko su raba wani abu wai don a zaɓe su, an wuce wannan lokacin. Wallahi mu 'yan Kumbotso yanzu mun yi wayewar da ba za mu zo mu karɓi kuɗi ko wani abu wai don mu zaɓe ka ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba,
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Yau na zo wannan gida, duk wanda ya ga fuskata ya san da farin ciki na zo wannan gida, wanda a kwanakin baya na zo gidan nan cikin wani yanayi na damuwa akan abin da ya shafi yankina, unguwata da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ta Sabuwar Gandu, wanda na zo na kuka akan matsalar transformer da ta dame mu har tsawon shekara 3 da wani abu. To alhamdulillah muna yi wa Allah godiya, sannan kuma muna yi wa wasu daga cikin mutanen unguwa godiya, sannan kuma muna yi wa sanatan Kano ta tsakiya Sanata Rufa'i Sani Hanga godiya bisa wannan koke namu da ya ji da tausayawa ya ba mu transformer har guda biyu, wanda cikin ikon Allah ma yanzu haka an zo ana aikin ɗaya daga cikinsu. Wannan abin farin ciki ne, abu ne da ya kamata mu zo mu yaba masa, domin a tsawon wannan lokaci da muka daɗe muna nema ba mu samu wanda ya share mana hawaye kamar sa ba. To muna godiya a gare shi kuma muna masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Sannan kuma bayan godiya da muke masa da addu'a ta Allah ya ba shi lafiya, ya ƙara masa lafiya, Allah ya ci gaba da taimakonsa, muna ƙarewa 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso albishir cewa wannan bawan Allah da ya bamu wannan transformer ba wai iya nan ya tsaya ba, akwai sauran transformomi da ya alkawari zai bayar a yankuna da dama da ke cikin wannan ƙaramar hukuma. Wannan abin farin ciki ne kuma abin mu yaba masa.
Wani zai mamaki idan ya ji ka zo har godiya kake, abin da ke gani wasu suke cewa ai dama nauyin su ne su yi wa al'ummar su irin waɗannan aikace-aikace tuntuni ba sai kun zo kun koka ba.
To idan har da yawa daga cikinsu sun san cewa wannan aikin su ne, to da tun a baya da sun mana. Shekara nawa muna kukan muna kukan, amma sun san aikin nasu ne kuma ba su yi mana ba. Sai da aka zo wannan lokacin nasa da muka yi kukan, shi kuma ya duba mu har ya zo ya ba mu. Ai arziki ne ma a ce ka nema a baka.
Kamar tun wani lokaci kuke koyi?
Ai mun daɗe muna yi sama da shekara 3 fa muna kuka, ba inda bamu je ba, ba takardar da bamu rubuta ba, ba irin wahalhalun da bamu sha ba, ba ƙalubale da bamu fuskanta ba, kala-kala. Amma yanzu ga cikin ikon Allah da aka nema aka je gurinsa kuma iya alkawari kuma ya cika. Alhamdulillah ya turo mutane tuni ma sun fara aiki na guda ɗaya wanda muna sa ran suna gamawa insha Allahu za su koma kan ɗayar. 'Yan unguwa za su samu haske kuma za a samar da tsaro da ci gaba, mata za su ci gaba da sana'o'insu a cikin gida. Wannan abin farin ciki ne.
A wannan mazaɓa ta Sabuwar Gandu, a ko in ce ƙarƙashin mazaɓar Ɗan Maliki, kana gani iya abin da kuke da buƙata kenan transformer da in aka baku ita shi kenan kukanku ya zo ƙarshe?
Akwai abubuwa da muke buƙata da yawa a wannan local government ɗin namu, musamman wannan yanki. To amma duba da yanayin waɗanda suke shugabantar mu, muna kallon wani abu wanda gaba ɗaya alƙiblar su ma ba nan take kalla ba. Wanda da alƙiblar su nan take kalla, da wannan matsalar ma ba za a ji ta a waje ba, da ba za a je gurin wancan gurin wancan ba. Wannan da ƴar ƙaramar matsala ce da suka kasa magance mana ita. To ina ga an tafi wata matsalar. Muna da matsaltsalu, akwai ɓangaren ilimi. Duk wanda ya san ƙaramar hukumar Kumbotso ya san halin da ɗaliban ilimi suke ciki.
Musamman ɓangaren wajen scholarship da wasu abubuwa, wanda idan ka kalli a waccan gwamnatin ta baya ba su yi wannan kukan ba. Sannan idan ka ɗauko ɓangare na matasa waɗanda suke neman abin yi, wanda za mu yaba wa waccan gwamnatin ta baya na shugabanni da suka yi a Kumbotso wajen samarwa mutane aikin yi, wanda ba za mu iya lissafa, ni kaina ba zan iya ce maka ga adadin mutanen da na sani wadda gwamnatin baya ta ƙaramar hukumar Kumbotso ta samarwa matasa aikin yi ba. Aiki wanda yake babu yaudara a cikinsa. An samar musu, wasu suna nan yanzu sun gina gida, wasu sun yi aure, wasu suna nan suna taimakawa iyayensu da 'yan uwansu. Muna nan da su a wannan yanki sosai wanda waccan gwamnatin ta samu musu.
Ita wannan sabuwar gwamnatin ba ku ga alamar su sabbin shugabannin ƙananan hukumomin za su muku wannan ba?
Ai gaskiya babu alama. Domin da da alama da tun hawansu na farko za mu fara ganin sun fara tunanin to ya za a samar wa matasa aikin yi, ya za a yi ɓangaren ɗalibai, wanda daga cikin ɗaliban nan inda za mu kawo su su faɗi irin halin da suke ciki da kukan da suke yi, wallahi wani abin sai ka tausaya musu.
Na Kumbotso?
Na Kumbotso, wanda idan kana kallon maƙotanmu da wasu yankuna, in ka ga yadda ɗaliban suke farin ciki da murna bisa ƙoƙari da 'yan majalisunsu suke musu, abin ban sha'awa. Amma in ka zo ƙaramar hukuma ta Kumbotso, abin sai dai ka ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene saƙonka na ƙarshe?
A magana ta ta ƙarshe shine, bayan godiya da zan yi ga wasu jajirtattu a wannan unguwa irin su Muntari Kwastan da su Mas'ud da su Ibrahim Gadaha da Biya Musu da irin su Bashir Ciyaman da dai mutane da yawa wanda lokaci ba zai bani dama in faɗe su ba, irin su Malam Nasiru, irin su Mai Unguwa da marigayi Makama, Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta masa, da sauran wasu mutane a tsallake waɗanda ban san sunayensu ba, akwai su Abdullahi BC, suna nan da yawa waɗanda suka yi ta ƙoƙari wajen ganin cewa an samu wannan transformer. Haƙiƙa waɗannan mutane jajirtattu ne, muna yi musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, wanda kuma ya mutu Allah ka ji kansa ka gafarta masa. Sannan kuma ina kira ga jagororin ƙaramar hukumar Kumbotso, wallahi lokaci bai ƙure musu ba, suna da sauran wata dama da ta rage musu, wadda a wannan damar da ta rage musu su zo su gyara kurakuran da suka aikata. Kada su yi tunanin cewa za su zo lokacin zaɓe su raba kuɗi ko su raba wani abu wai don a zaɓe su, an wuce wannan lokacin. Wallahi mu 'yan Kumbotso yanzu mun yi wayewar da ba za mu zo mu karɓi kuɗi ko wani abu wai don mu zaɓe ka ba, domin dukanmu muna da sana'o'i, muna da abubuwan yi, kuma mutane ne wanda mu ba mu da tsoro. Duk wanda ya san mu a harka siyasa akan komai ma ba mutane ne wanda muke tsoro ba. Idan kai abin kirki za mu yi maka sakayya da abin da ka aikata. Haka idan kai na ba daidai ba to za ka gani a wajen zaɓe insha Allah. Muna nan, Allah zai kawo mu lokaci. Ba so muke mu ɓata da kowa ba, ba so muke mu faɗa da kowa ba. Muna kira ga a zo a gyara, a taimaki mutane. Akwai waɗanda suka yi wahala, akwai waɗanda suna nan suna buƙatar taimakon. To ya kamata a zo a taimaka musu, a waiwaye su kafin lokaci ya ƙure. Don wallahi idan lokaci ya ƙure to babu wani wanda za mu ragawa a wannan ƙaramar hukuma ta Kumbotso. Muna nan mun shirya tsaf, mun tanadi ƙuri'unmu, kuma muna da ƙarfin murya ta gaya wa mutane su ji. In Allah ya kai mu lokacin zaɓe, za mu yi maka hukunci da abin da ka aikata.